إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai suna Alkur'ani Mafita. Wannan shine episode namu na 11 kenan in ba manta ba, wanda mun tsaya a wancan karin a Suratul Quraish. Wannan kuma yau insha Allahu za mu ci gaba da sura ta gaba wadda ita ce Suratul Fil. Insha Allahu za mu karanta wannan sura kuma za mu bibi inda ya kamata mu gyaggyara. Amma kafin haka again muna ta ƙara tunatarwa da yan uwa, duk wanda Allah ya sa ya karo da wannan abu, da Allah a daure ana tutturawa jama'a. Kamar yadda muke faɗa ko yadda muka sani cewa aikin alkhairi ko ya yake ba a so ka rena shi, saboda baka san inda zai je ba, kuma baka san ladan da Allah subhanahu wataala zai rubuta maka ba. To a daure ana tutturawa, ana tura mutane. Wani kai in kana ganin wannan ba abu ba ne mai amfani a ganka, wani zai mai amfani insha Allah, saboda abu ne wanda yana da amfani matuƙa. Mu gyara yanda ya kamata mu furta, mu karanta ƙananan surorin da muke yi, suna da matuƙar amfani a wajen yin sallolinmu. To insha Allah za mu karanta Suratul Fil insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ما شاء الله. So wannan shine Suratul Fil. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. So a nan da haka ga tana sauƙin karanta wannan aya. Amma inda muke dan kuskure shine alam tara kaifa fa'ala, ainun ce, fa'ala fi'il daga abu aikatawa fi'il. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, sai wajen rabbuka shi ma ana so ka fidda kaɗan tafkim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Shi ma wajen fil akwai ya'un, so ya kaɗan ja kaka ce fil kai shiru. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aya ta gaba, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Shi ma yaj'al kaidahum. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ba fa bace, ba fa ba, fi. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Tad ba dalun bace, dadun ne. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil bata ko. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Aya ta gaba, wa arsala alaihim tayran ababil. Wa arsala alaihim, nan ba matsala sosai, tayran ababil, kaka ce tayran ababil. Wa arsala alaihim, kuma ainun ce wajen alaihim ɗin nan sai mu ce alaihim no. Wa arsala alaihim tayran ababil, ainun ne wajen alaihim, kuma wajen ta, wajen tayr, ta'un ne, ta sai ka dan cika bakinka, ta ta. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil. Wannan kuma sai dan gurin da ya kamata mutum ya gunna da ja.
Tarmihim bihijaratin min sijjil. Kaga wajen tarmihim akwai iqlab ake cewa, wajen ba'un ce bayan mimun ne ko nunu sakina, zaka ce tarmihim bihijaratin min sijjil, sai ka ɗan ja kaɗan, ka ɗan yi gunna. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil. Sai aya ta ƙarshe, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Faja'alahum shi ma adin ainun ne. Faja'alahum ka'asfin ma ainun ne. Ka'asfin ma'kul. Kuma ba ma'kul bane, akwai hamza ne a gun. Ma'un ta ɗauki ha, faja'a ta ɗauki a, ta ɗaura a kai. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ma'kul sai ka ɗan ɗaga. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. So wannan shine suratul fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Shi ma muna ɗan yawan maimaita karanta ne don mutum ko da yana so ya riƙa maimaitawa yana da kyau. In kana yawan maimaita ne abin zai gyaru, amma dan ka ji so ɗaya ka karanta za ka iya mantawa, amma in kana ta maimaitawa, kana ta maimaitawa, insha Allahu zai zauna a bakinka kuma za ka iya gyarawa. Shi yasa muke ta maimaita. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.